Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Noma da Kiwo daga nan gidan talabijin na ARTV Kano 44. A yau shirin namu ya dubi wata muhimmiyar gaɓa a cikin sha'anin harkar kiwon kifi, ita ce ƙyanƙyasa, wato yadda ake samar da 'ya'yan kifi. Kuma wanda za mu gabatar da wannan shiri tare da shi ba baƙo ba ne, ɗan gida ne, wato Malam Hudu Salisu Khalid. Ya kuma yi mana bayani daki-daki dangane da yadda ake gabatar da sha'anin harkar ƙyanƙyasar kifi. Aka ce dai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Jama'a, salamu alaikum. Na'am, kamar yadda misali ake misali magana akan yadda ake kyankyasa da sauransu, abu na farko dai ita kyankyasa kusan a kiwon kifi mu masu kyankyasa mukan ce kamar ita ce ta ɗauki kaso 90 na dukkanin wani wahalhalu na samar da kifi daga cikin 100. Gashi dai ga baki ɗayanta, misali daga kan abin da ya shafi kwai zuwa kifin ya zamto ya zo wannan jumbo ɗin, bai wuce wata 2 zuwa wata 2 da rabi. Shi kuma mai kiwo zai ɗauka zai je ya ɗora a iya gurinsa, zai iya wata 6 ko 5 ko makamantan haka. To duk da gurinsa misali kusan ya fi tsawon cin lokaci, amma kaso 90 na wahalhalun samar da kifi mai kyankyasa ne yake yin su. Na farko, ita yanda wannan abin yake, kamar yanda bayani misali ya nuna cewa lallai gurin da za a yi kiwon kifi sai da ruwa, to haka ita ma lallai inda take sai da ruwa, balma ta fi buƙatar ruwa misali fiye da shi ainihin kiwon. Da farko, idan da ruwa da borehole za ka yi amfani ko rijiya, yana da kyau misali ka ɗauki sample na ruwanka ka je ka kai dukkanin wani lab misali da za a iya auna ma a gano ma parameters na cikin wannan ruwan. Shin misali ruwanka yana da chemical ko akasin haka, ko yana da nau'in kanwa ko gishiri, don misali ka san me za ka yi. Sannan wanne irin abu ne a ciki wanda zai misali bawa wannan 'ya'yan kifin matsala ko zai bawa kifi matsala ko wani abu makamancin haka. Don haka yana da kyau misali ka tabbatar da ruwanka dai ka san quality na ruwanka ba shi da matsala. Ma'ana idan inda ka je aka yi ma awo na wannan ruwa, an tabbatar ma da kifin ruwanka lami lafiya yake, zai iya yin kyankyasa, to sai ka zo sai ka misali ɗora da kanan. Na farko za ka samar da hatchery. Ba a yin kyankyasar kifi a ma'ana a buɗaɗɗen guri haka, saboda yanayi misali na yanda za ka yi controlling kamar na temperature, da yanda wani lokacin ana da buƙatar iska, wani lokacin ba a buƙatar sa. Kamar irin lokacin yanzu, lokacin sanyi, ba a buƙatar iska ta yawaita misali a gurin, ya kasance misali gurin rufaffen guri ne, za ka iya buɗewa, za ka iya rufewa. In lokacin zafi ya zo, temperature ta yi ɗaga ruwa, ya kasance misali zafi ya yawaita, zai kasance misali zai baka dama ta bubbuɗe irin wannan guraren. Ma'ana dai kyau a ce misali a cikin rufaffen guri ne. Sannan ana samar da containers, kamar zai iya yiwuwa ta gini ne, irin concrete pond misali, zai iya yiwuwa misali kamar zinc ne, irin baho misali, majority irin na wanka ana construction da shi, misali a canza masa wannan ya koma misali a cikin su ana yin kyankyasa. Zai iya yiwuwa dukkanin wani irin mazubi na ruwa, kamar yadda bayani ya gabata a satin da ya wuce wajen kiwon kifi, shi ma bambancin kasa dai kawai da na kiwata manyan kifi, su wa'annan ƙanana ƙanana ne, daidai da yadda zaka iya controlling. Idan ka zo aka samar da su, akwai ana yi musu wiring na shaya. Za ka zo misali za a kowanne za a yi mai wiring na shaya, saboda shi ba kamar canjin ruwa ake yi a ce a rana sau ɗaya ko kwana biyu ko a rana sau biyu ba. Ruwa ne yake shiga continuously, misali shower ake mai, follow through ne, ruwa yana shiga yana fita. Idan ka zo bayan kai mishi wiring na shigar ruwa, za ka ɗan ɗaga shi, ba kawai zai zo bakin pond ɗin ya kasance ana yake ba, za ka ɗan ɗaga shi saboda ana buƙata ruwan idan ka kunno shi ya riƙa shiga da ƙarfi. Wannan ɗan shaking ɗin da ruwan zai riƙa yi ko yana shiga da vibration, zai riƙa shigar da har oxygen haka a ciki. To nan ma kifin zai ɗan ƙara samun wani advantage ne misali da ake buƙata, wanda bayani zai zo kan wannan nan gaba kaɗan. Sannan za ka zo wajen fitar ruwansa, shi yanayin construction ɗin da za ka yi ba kawai wajen fitar ruwa ne kamar yadda yake na rariya irin na inda ake kiwon kifi ba. Akwai yanayin geji da za ka yi masa, ma'ana ruwan.
In ya shiga yanzu, da a ce pond ɗin ba komai, in ka kunna ruwa yana shiga, ba zai fita ta waje ba, ko da outlet ɗin a buɗe yake. Za ka yi masa geji, sai lallai ruwan cikin wannan pond ɗin ya zo wannan gejin sannan zai fara fita. Saboda idan har an ce misali ruwansa zai ƙare gaba ɗaya kuma gurin a buɗe yake, to ai kaga ruwan ba zai zauna ba, da kifi ba zai rayu a ciki ba. Ma'ana idan aka samar da irin wannan, kusan wannan abu ne wanda idan mun wannan, mai sauraro kusan ya ga abin a zahiri kusan zai fi fahimtar sa, amma dai haka abin yake. Idan an samar da wannan, shine guraren da ake kiwon kifi. Abu na gaba da za a yi bayan an yi dukkanin sanitation, an wanke wayannan guraren da sauransu, za a samar da abin da ake cewa parent stock, ma'ana su ainihin iyayen kifin kenan. Ana samar da parent stock ne mace da namiji, ma'ana nau'in kifin da za ka yi kyankyasa da shi. Alal akalla suna da sharaɗi. Sharaɗi banda na duba sura da surar zati kenan, yanda za ka samar wannan, in ka dubi wannan uwar da wannan uban, in na haɗa su za a iya samun 'ya'yan da za su yi saurin girma, za a iya samun 'ya'yan da zai kasance suna da ma'ana kamar faɗin jiki da sauransu. To sannan kuma sharaɗi na biyu shine lallai wannan parent stock ɗin sai sun kai adadin wasu watanni, alal akalla a ce daga siyanka, ko in ce daga kyankyasar ka, wannan kifin a ce ya shekara 1 zuwa shekara 1.5 zuwa dai sama, ya danganta misali da wannan. Sannan abu na biyu, mu a makiyaya kusan banda ka samar da wannan kyau, a ce ita macen tana ɗauke da kwai kala kala, akalla kusan kala uku ne kwan kifi: akwai brown, akwai green, akwai light green. To kwan da ya fi kowanne shine wannan brown ɗin, daga shi sai dark green ɗin, sannan kuma light green. Kusan duk mai kyankyasa da ya ga ya tatso kifi ya ga kwanta brown ne, tun daga nan yake ji a zuciyarsa, insha Allah rabi kifayen za su kasance masu kwari, sannan masu juriya, sannan insha Allah za su yi saurin girma. Abu na biyu, in ba shi baka gan shi wannan dark green ɗin kuma gan shi manya manya suna da girma, shi ma zai dan baka hoɓɓasa. Amma duk inda ka gan shi irin wannan light green ɗin haka da sauransu, kusan dai za ka yi ne in an samu dace, duk da wayancan din ma dudace ne ta tsallake, to falillahi alhamdu. Amma kusan dai wayancan kwayakwayan sun fi. Abu na wannan kenan. Sannan idan ka zo, ba kawai zuwa za ka yi ka sa su a cikin wannan ramin su zo wannan, ma'ana kamar su mating a junansu, wannan kwan ya fito ya zama 'ya'ya ba. A'a, yanda abin yake, za ka ɗauki ita macen kifin ne, za ka ware ta a guri daban. A ƙadarta a ce gobe da safe za ka yi kyankyasa, to idan lokaci ne misali kamar na zafi, za ka yi mata allura. Akwai allura da ake mata, akwai Ovalin, akwai Ovaprim, sannan akwai pituitary gland. Wani part ne misali daga cikin brain ɗinta, wani ɗan halitta ne haka zaka ci, organs ne haka zaka ciro shi. Idan ka ciro, in ka zo kai diluting, ka zuke shi a cikin sirinji, kai mata, kai injecting ɗinta, to nan da nan misali abin da wancan Ovalin ɗin yake sanya kifin da ko Ovaprim, haka shi ma wannan misali pituitary gland ɗin misali zai sa shi. Amfanin wannan allurar a jikin kifi, kusan bayanin da zan yi wanda zai yi wa mai sauraro sauƙin fahimta shine kamar a ce mace ce mai juna biyu, cikinta ya kai wata 9 amma bata haihu ba. Idan ta je wajen likitoci, kusan akan yi inducing ɗinta ko kuma a sa mata irin ruwan naƙuda ko waye. Za a ga kusan da an sa mata ruwan naƙuda, za a ce ku ba ta awa kaza za ta iya haihuwa da sauransu. Nan take za ka ga naƙuda ta zo mata da wannan. To ita daman wannan kifin da ta shekara guda ta cika wayannan sharaɗan, already ta ɗauki wannan kwan, tana da kwai da komai, amma ita ma bata shirya wa naƙuda ba, saboda inda ma kake kiwon ta ba irin babban ruwa ba ne da sauransu da za ta je har ta fitar da wannan kwan ya kasance su kyankyasa. Sai dai anan in ta kai wani geji kawai ta tsaya yadda shi ya fita. To sai ya kasance lokacin da ka ɗauko ta, sai ka zo za ka auna ta, za ka sami kilo ɗinka, sai ka auna ka kilo 1 ce ko kilo 2 ce ko kilo 3 ce. Zan ɗauki allura guda ɗaya saboda sauƙaƙa mana bayani. Muƙaddarta sai mu ɗauki Ovalin, tunda su ne allurai na kamfani da ake sura, Ovalin da Ovaprim. Wancan pituitary gland na magana a kai, misali wani organs ne haka daga cikin brain ɗinsu da ake cirowa. To idan muka ɗauki Ovalin, sai ka ɗau kifin nan, sai ka auna, sai ka ganta kilo 1, to za ka ja a da sirinjin ka, za ka ɗebi ruwan wannan allurar kamar kwatankwacin misali half mil kenan, shi za ka yi wa kifi da yake kilo 1. Idan kifin nan ya je kilo 2, sai ka ja 1 mil. In ya je kilo 3, sai ka ja 1.5 mil. In ya je kilo 4, sai ka ja 2 mil. Haka dai in ma kilo 1.5 ne, sai ka kwatankwata shi, misali zai zama misali wannan kamar a mil, ma'ana zai kasance misali kamar idan ka yi amfani da wannan mil 1 kenan da kuma kwatan mil, shi za ka ja a sirinjin, sai ka yi mata allura da shi. Idan da sanyi ne irin yanzu, mukan yi allurar kusan tun wajen magariba ko irin da ya ƙarfe 7 haka, saboda yanayin temperature yana taimakawa wajen kwan nan da nan yayi saurin Zama ready a cikinta. Idan kuma da zafi ne, mukan jinkirta alluran mu har zuwa 10 zuwa 11. Duk inda muka zo wajen 7 zuwa ƙarfe 8, zaka tarar da wannan kifin, duk wanda kai wannan allurar, jikinta yayi weak, kusan ba ta da kuzari sosai, ba ta kazar kazar. Kuma zaka tarar kana ɗaga ta ta reproductive organ ɗinta, zaka kwan ya fara fita. In bai fara fita ba, bai zama ready ba. Zaka sanya ta kuma a cikin ruwa ne ita kaɗai, kar ka haɗa ta da kowanne kifi. Sannan in son samu ne, ita ma a ce ruwan nata shaya yake yi, yana shiga yana fita, saboda yanda zai controlling na wannan temperature, zai maintaining ɗin ɗimin ruwan, ba zai kasance cikin dare ruwan yayi sanyi ba. Idan ruwan yayi sanyi, wannan naƙuda ta za ta koma baya. Idan ko yana daidai yanda ake da buƙata, to sai ya kasance tana cikin period na wannan naƙudan. Zuwa safiya kana zuwa zaka tarar da ƙwanka, ma'ana ya fara fitowa a ciki. Sai ka ɗauko ta, ko kafin ka ɗauko ta sai ka samo namiji. Idan ka zo da namiji, abu na farko ka tabbatar dai ta zama ready. Shi namijin za ka zo da shi, za ka sami reza misali, za ka yanka kirjinsa. A cikin kirjinsa akwai wasu sac guda biyu, wasu 'yan jakunkuna hawa guda biyu, kowanne shi yake ɗauke da ƙwayoyin halitta na wannan kifin, ma'ana ruwan sperm kenan. To idan ka zo da su, in ka yanka, misali ka yanka ƙirjin shi haka, ka zaro su, za ka sa su a ɗan tsaftataccen kwano haka. Kusan da farko ma zaka, saboda jini a jiki, za ka ɗaure shi da ruwan gishiri ko kuma irin normal saline haka wanda ake drip da ake sanya wa mutane. Idan ka wanke shi ya kasance yana tsaftace, sai ka rufe shi, sai ka ɗauko macen, sai ka zo da ɗan kwano. An fi son kwanon roba. In aka zo za a sanya mata tsumma a jiki, a kama macen yanda ba za ta iya wutsul wutsul ba, wani ya riƙe jelar, wani ya riƙe kan da wannan tsumman. Reproductive organ ɗinta yana buɗe, sai a zo kan cikin ta haka za a riƙa matsawa a hankali, ana pressing a hankali bayan da za ta ji wahala ba. Nan za ka ga wannan kwan yana fita yana kai, kuma daman ka tare shi a wannan kwana. Ana tara, ana tatsewa, ana tatsewa. Da ka ga zarar kwan ya ƙare, kaga jini jini zai fara fitowa, kar ma ka yadda mai jinin ya sauka akai, sai ka maida ita gefe. Daman ka ƙara tanada mata wata container ta daban. In son samu ne ma a ce akwai nau'in magani kamar na antibiotic haka da sauransu, saboda lokacin ta samu stress wannan kuma inda ka mammatsa jikinta haka zai zame mata kamar ɗan ciwo ciwo ne. Sai ka sanya ta a cikin wannan, sai ka rabu da ita zuwa kwana 4, 5, sati guda, sai ka mai da cikin yan uwanta. To lokacin bayan ka fito da wannan kwan, shi kuma wancan ruwan sperm da ka ɗauko na namiji, sai ka zo da shi misali da reza, sai ka yanka shi akan wannan kwan. Misali zai zuba ciki har sac ɗin, sai ka jefa. Daman guda biyu ne, sai ka yanka, ya danganta da yawan kwan. In ka ga sperm ɗin namiji guda ɗaya ya wadatar, falillahi alhamdu. Idan sai an haɗa maza biyu ko maza uku, duk za ka iya haɗawa. Sai ka sa cokalin roba shi ma, sai ka juya shi. Idan ka juya shi, za a yi amfani da wani ruwa kaɗan kamar ruwan gishiri misali. Abu mafi sauƙi, wannan dream ɗin mai taste ɗin gishiri ɗin nan, wannan normal saline misali, sai ka ɗan zuba kaɗan. Za ka iya sa kamar cokali 2 na cin abinci, sai ka ƙara akan wannan kwan. Zai taimaka wa wannan sperm ɗin gurin ya tsinke ya gaure dukkanin wani kwai da yake ciki. Sai ka sa cokalin roba ko gashin kaza ko wani abu mai sauƙi da zai iya juya ma shi, ya kasance dukkanin kwai ya haɗu da dukkanin wannan ruwan sperm ɗin ba tare da ya fasa kwan ba, tunda kwan ba shi da ƙwari. Shi yasa aka yi amfani da mazubin roba, aka yi amfani da abun juyawa na roba. Kana juya shi a hankali a hankali. Nan daman wayannan ramukan naka already ya ka wanke su, ka tsaftace su, an sa ruwa a ciki, ya zo daidai gejin wannan abin da ka tanada. To kuma akwai net da ake sawa. In ka sa net ɗin, shi amfanin net ɗin zai kasance a cikin ruwa, ba zai ƙasa ba, ba zai kuma taso sama ba. Sai ka zo sai ka riƙa sa wannan kwan, kana ɗibansa da cokalin roba ka, kana yaryaɗa shi, kana kuma faɗaɗa shi, kada wani ya danna wani. Idan aka yaryaɗa shi akai, aka sa shi inda net ɗin ya taso sama, za ka yi amfani da 'yan ƙananan tsaftatattun tsakuwa a wanke su da gishiri da dukkanin wani abu da zai kau da wani bacteria haka da sauransu daga jiki, sai a ɗaɗɗaura akan net ɗin da aka ya taso sama, sai ya kasance zai ɗan yi ƙasa, ba za ga ya tafi ƙasan ramin ka ba, zai kasance yana tsakiya. Abin da ake buƙata ya kasance kwan yana tsakiyar ruwan, ko da ƙasan yayi ba matsala ba ne, amma dai kar ya kasance yana sama, dan in baya cikin ruwa zai mutu ne. To idan ka je ka gama sanya wannan kwan naka iya adadin ramukan da kwanka ya ƙare, sai ka kunna ruwa kaɗan kaɗan, misali haka yana shiga yana dropping akan wannan kwan. Adadin da ya shiga zaka tarar adadin shi yake fita a nan gurin. Zuwa abin da ake da buƙata ya kasance wannan ruwan da yake sauka a kansu ya yi ma maintaining na temperature, sannan dukkanin wani datti ko wani gurɓataccen abu, wannan ruwan yana flushing din shi out, zai kasance misali a tsaftace da sauransu. Duk inda kai haka aka ɗauki kwatankwacin 24 hours, idan ka zo zaka tarar da wannan kwan ya fara shaking, ma'ana ya fara zama ɗa, yana nan yana motsi, wannan ruwan yana shiga, kana cire duk wani datti, kana gyara hanyar ruwa da ta toshe, tunda lokacin da ya fara fita akwai yauƙi da jiki. Shi kuma daidai gurin wajen fitar ruwan nan, abin da na dan manta ba muku bayani ba, wajen outlet daga ciki akwai net, wanda net din Na farko, ya danganta da girman kifin. Idan za mu sa kwai, kwai net ne na tata koko, akwai pipe, za a yi perforating ɗinsa, za mu yi mai manyan huda, sai kuma a naɗe shi da ainihin wannan net ɗin, a yi mai ninki ɗaya yanda ba zai zama ya yi kauri ba. To ruwa zai iya fita ta ciki da kuma 'yan ƙananan datti, saboda kifin yana ƙanana a lokacin. To lokacin in wannan gurin ya datti, daman kana da safaya, wani ma cire shi zaka cancakat ka sa sabo, sannan ka wanke shi, shi ma ya zama yana wannan. In wance ya ƙara datti, a riƙa wannan kifin yana girma, ana canza wa'annan net ɗin according to girman kifin, according to sizes ɗin da za a sanya mai na wannan net ɗin da zai riƙa fitar da ruwa. To idan kai mishi haka, within 24 hours zaka tarar ya zama kifi ya fara wannan, amma ba za ka yi feeding ɗinsa ba, za ka ba shi kwana 3, sannan misali ka zo ka fara feeding. Sai dai daga lokacin da wannan kwan ya fara motsi, wala Allah wasu zaka ga suna cire net ɗin nan ma within 24 hours ɗin. Mana kamar abin da zan ce, idan yanzu ya kai 24 hours da fara fita, duk inda ka ga kwanka ya gama fita sosai, wasu suna zara net ɗin, wasu suna barin sa ya kwana 2, su bar shi ya kwana 3. Almuhim, cire shi da farko farko ɗin yana da fa'ida sosai da gaske. Sannan akwai yanayin abubuwa da ake amfani da su wanda za su hana bacteria forming haka da sauransu, da kula da yanayin yau in ka zo, banda wannan ruwan da yake shiga yake fita, zaka sauke ruwan ya ƙasa, ka ɗago shi, ka sa musu magani kaza, ka yi kaza. A haka kana feeding. In ka zo misali an fara ba su abinci, zaka ba da abinci da safe, zaka bayar da rana, zaka bayar da yamma, zaka bayar da daddare. Duba da abinci, akwai abin da muke cewa siphoning. Bayan an ba su abinci wanda suka ci suka rage da kashin da suka yi, bayan ka saki ruwa in yi ƙasa, zaka zo da hose, tiyo kenan, zaka sa kamar yadda yan fetur suke zuƙo fetur. Kai kuma in ka sa ka zuƙo, bokitin ka yana ƙasa, sai ka tara wannan tiyo din a ciki, zaka zuƙe dukkanin dattin da yake ciki da duk wani kifi da ya biyo shi a lokacin. Bayan bokitin ka ya cika, sai ka ɗaga shi, sai ka ɗora shi akan pond ɗinka, sai ka juya ruwan ciki. In ka juya, sai dattin ya taru a tsakiya, kifayen sai su koma gefe, sai ka ƙara kwashe kifin ka kamar ciki, sai ka zubar da dattin. Haka wannan za ka yi ta yi har tsawon wata 2 da dukkanin wani abu na kulawa. Ka iya fahimtar lokacin da kifin zai fita bai kai girman ɗan kiyashi ba, bai fi girman kiyashi ba, bai ma kai shi ba. Haka yana kwana 1, kwana 2, duk kana kula, wannan kifin lafiyan salau, a bashi da lafiya, me kake expecting misali ya haifar da wannan rashin lafiyar, wannan nau'in magani za ka yi amfani da shi, wannan kaza. A nan haka misali ake yi. Wanda a taƙaice dai zan iya ce ma kusan babu wani farmer da zai daki ƙirji ya ce kawai in ya yi kyankyasa yana da garantin dole sai ta kai. Abu ne misali da sai dai ka nemi taimakon Allah da jajircewa da gobe. Yau mu yi, bayan ta kai sati 2 wata ta mutu, wata misali in mun yi ta tsallake. In ka yi ɗaya, biyu, uku ta mutu, in kai ɗaya in ta kai sai ga ta mayar ma da asarar wa'yancan, ka ɗan samu wani abu. Haka muke ta jujjuya. Shine dalilin da ya sanya na ce babu wani a ma'ana kamar a yanayin wahalhalu da suke cikin kiwon kifi, mai kyankyasa shine ya ɗauki kaso 90, kaso 10 shi ya bar wa mutane suke zuwa suke yi, wanda kusan dukkan wanda ya sai kifi 1000 baya ji a ransa wai wannan kifin complete zai zo ya mutu a lokaci guda. Amma mai kyankyasa kusan ba shi da garanti akan kifinsa, kusan sai ya ga ya wuce sati 5 ya shiga na shida, shine zai fara jin eh, insha Allah rabbi, yanzu kifin nan ya tsallake, ba matsala, ba komai, za a iya samun sa ko za a samu wani adadi a ciki za a saida. Daga daidai wannan lokacin, idan lokacin da kifi ya fita, farko yana egg, cikin wasu some hours misali ya koma larva. Daga larva misali zai zama, misali in ya fara fita yana nan, misali bayan ya kai wannan kwana ukun ana kiransa misali fry, ƙananan kifi kenan. To zai ta zama a wannan situation din na fry din har zuwa kwatankwacin sati 4. Duk inda ya kai sati 4 shi ake cewa ma fingerlings. Daga lokacin da ya kai fingerlings, za ka tarar da ya girma. Lokacin da ya kyankyashe su, girman su ɗaya, amma saboda haka Allah ya tsaranta musu ɗabi'unsu, za ka tarar da wani ma a wannan lokacin ya yi hudun wani, kai wallahi wani ya yi goman wani. To tun daga lokacin sun yi ƙwari, wani a sati na 3 yana iya fara sorting, wani a sati na 4. Babban abin da zai taimaka ma wajen ka sami kifin da yawa, in Allah ya tsare ma shi kyankyasar ta zauna, sai a zo a yi sorting. Daman lokacin da zaka kyankyasar, wala zaka kai ta a baho biyu ko baho uku. To in dai mai kyankyasa ne, zaka tarar da shi wani yana da baho sun kai 20, ko pond ɗin kyankyasa ya kai 20, ko ya kai 30 ko 50. Kifi ɗaya in kai haka zaka zo kai ta bubbuɗa ta, saboda yau in ka yi kyankyasar yanzu, in ta zauna a cikin pond ɗaya tana zaune lafiya, za ga zuwa gobe jibi ta fara girma, tana buƙata a raba ta, za a buɗa. Zuwa sati 2 waye tana buƙatar ƙara buɗa, za a ƙara buɗawa. To haka in ta zo wannan mataki na sorting ɗin, za ka cire wa'anda ka gansu, misali wa'annan sun yi biyun wannan, ka sa su a can, wannan yayi ukun wannan, gashi ma pond ɗinsa. Dan in ba haka ba, in ka bar su a rana ɗaya, wa'annan za su daina cin abinci ne kawai, za su dawo abincinsu shine kullum za su kama ma da safe ya kama ɗaya biyu ya ci, da rana ya kama ɗaya biyu ya ci, da yamma ya kama ɗaya biyu ya ci.
Da daddare kama ɗaya biyu ya ci, shi shi kadai a rana zai iya ci ma kifi takwas, tara, 10. To daga nan idan ka auna, kafin ka zo lokacin da zaka amfane shi, za ga ya cinye ma kifaye da yawa. To sorting din shi zai baka damar wajen kifin kowanne ya zauna a karan kansa ba tare da ya yi rayuwa misali ta barazanar za a cinye shi ba. Kuma kamar yadda wannan bayani ya gabata a satin da ya wannan, su ma tun daga nan sorting din shi zai baka damar ka ba su abincin da ya cancanta su ɗauka, wanda daman su abincin su ya fara ne farko daga artemia. Bayan artemia akwai 0.2, 0.3, 0.5, 0.8, 0, 1 mm, 1.2, 1.5, sannan aka zo kan 2 mm, wanda idan mai siya ya siya, shi kuma zai je ya dora ya yi amfani da 2 mm, 3 mm, 6 mm, 4 mm, 6 mm, 9 mm. To farko idan ka zo, in ka fara ba su wannan artemia din, bayan an ɗauki kamar wasu 'yan kwanaki 4 ko 5, canjin abincinsu a nan gurin yana da timing ne da girmansu. Ba wai dole sai an bayar adadi kaza ba, a'a, me yi ya sani yanzu wannan kifin ya kamata ya ɗauki abinci kaza. Ina bashi artemia, sai na ga wurin kwana 3 ya kamata ya ɗauki 2 mm, sai kai shifting zuwa kan 2 mm. Bayan ka fara bashi sati ɗaya, sai kai ya kamata ya ɗauki 3, ma'ana 0.2 nake so in ce, ba 2 mm ba, ya kamata ya ɗauki 0.2, sai ka matsa kan 0.2, sai ga ya kamata ya ɗauki 0.5 bayan wasu 'yan kwanaki. Haka dai za ka yi ta matsa. To wannan sorting ɗin idan kai shi zai baka dama wannan ga sizes ɗin abincin da ya kamata su ɗauka, wa'annan su ma ga sizes ɗin abincin da suka ɗauka. To idan kai wannan zai taimaka ma gurin kai kifinka misali ya fito da yawa, sannan kana kulawa da magani da management da sauransu. Sannan abu na wannan da na ɗan manta, yanayin ruwansu. Normally idan za ka yi kusan ana preserving ɗin ruwan ne, ko in ce ana storing ɗin shi misali a overhead tank. Saboda dalili, idan ka zo zaka ga in an ce ramuka ne guda 10 ma, mu takaita rami 10 kawai, sai aka ce kowanne yana da shaya. Idan ka kunno musu ruwa daga borehole ko daga wani abu, in ya taho direct, ba kowace shaya ce za ta kasance misali ta ma'ana ta zo da ƙarfi yadda kake da buƙata ba. Akwai lokacin da ake da buƙatar ruwan da ƙarfi, akwai lokacin da ake buƙatar sa ya zo a hankali. To idan ka zo ya kasance kana da tanki, a jikin tankuna kana da damar da za ka yi mishi wiring biyu ko wiring uku ya shiga cikin wannan hatchery naka. Hakan zai ba da damar kowanne guri da kake buƙatar ruwa ya zo da ƙarfi, zai zo da ƙarfi. In za a ba su abinci, sai a kashe, sai a ba su abinci. Bayan ba su abinci, sai a kunna wannan ruwa. In an kunna, idan ragowar abincin da suka rage, tunda sunan gurin dole sai dai ka barbaɗa shi, daman abincin nasu foda ne, tunda duk wanda ya ji an ce mm wannan millimeter kenan na wannan na sizes ba, to 0.2 shi ma na wannan mm din, to za ga shi gari ne. Idan wancan ya zama kura-kura, 0.2 gari, 0.3 gari, 0.5 gari, 0.8 ya dan fara zama kura-kura, haka zuwa kan 2, wannan 1 mm, haka dai sama-sama da kanan haka ganshi ya dawo kamar kwado-kwado haka, kamar na aya haka da sauransu. Ta nan haka sizes ɗin abinci ya fara da wannan. Yana da kyau wajen kiyayewa, kula da feeding ɗin kifi shi kansa a ɓangaren hatchery yana daga cikin abin da yake taimaka gurin a same shi. Dan in ka zo ka lafta mishi abinci ko ka bashi sizes ɗin abincin da ba shi ya kamata a bashi ba, idan kifin ya kai 10,000 a ciki ko 20,000, ya danganta da adadin matan da kai amfani da su, ko dai wani adadi mai ma'ana kana da adadi mai yawa, ina tabbatar ma daga dare zuwa safiya za ka iya zuwa ka tarar da kifin nan gaba ɗayansu sun dawo gawa. Da haka dole ne yana da buƙatar kiyayewa, yana da buƙatar kula. Kamar yanzu hatchery ɗina, muna sallar asuba zaka tarar da ni a ciki. Gashi dai wasu daga cikin yara na, kanne na ne ma misali, suna kwana ne a gidan gonar direct. Misali cikin dare za su, amma ana sallar asuba haka zan biyo shi. Kuma sometime wani lokacin ban barin cikin nan gidan gonar idan mun kyankyasa sai 12n dare, wani lokacin 12:30, wani lokacin ƙarfe 1. Idan mun gama komai kenan, sannan zan tafi, su ma za su je su kwanta. Idan sun kwanta, duk inda misali ya kasance kamar ƙarfe 3 ko waye, za su zo su ga me yake faruwa, ruwa ko ya kare mana a tanki, a tashi inji, ko wani gurin ya toshe, a gyara. To in sun wannan suka koma suka kwanta, duk da wannan ba ɗaukar lokaci yake ba, ni kuma zan ƙoƙarin biyo baya misali da yin sallar asuba, sai yanzu in ga me ya kamata a yi. Nan za mu kashe ruwa, a yi feeding ɗinsu, a wanke net, a yi kaza, a yi kaza. Wannan duk wanda ya kiyaye wa'annan, Allah ya da idan ya yi kyankyasarsa misali zai ganta ta zauna lafiya. Kyankyasa ba wahala, management din ne yake da wahala. Gaskiya ƙungiya misali tana da abubuwa da za ta taimaka sosai da gaske, domin kamar idan mai sauraro ya fahimce ni, zai ji akwai tarin challenges misali da yawa kusan wanda sun wuce na waccan, tunda dukkanin abin da aka ce zaka iya yi ya mutu gaba ɗaya. To da masu wannan samar da wannan abin za su dunkule guri guda, za su sama ma kansu misali idea, ai da ne kaza Wani na yi kaza, na samu matsala kaza. Wani kana faɗa zai ce ai ga abubuwan da za ka yi ka kiyaye kaza. Kamar misali a yanzu muna ƙoƙarin yin wayannan abubuwan. Wani matsalar ina samun ta da zan kira abokina, wani na samu matsala kala kaza, me kake tunanin yayi kaza? Ko kuma shi ka ji ya kira ni, ko wannan ya kira wannan. Kusan duk muna ƙoƙarin wannan. To idan a ƙungiyance muke, zai kasance zaka tara akwai forming na group. Wata tambayar ma kawai sata zaka yi a ciki, wani ma yayi tambayar, kai kafin ta zo kanka kaga amsa ta, da ka zo misali ka gani, zaka yi ƙoƙarin wannan ɗinta. Sannan zai taimaka wurin idan ƙungiya ce, kamar yanayin manoman kifin da suke kuka da ana ba su iri mara kyau ko iri mai tsimbirewa ko wani abu da ya kama da haka. Idan a ƙungiyance ne, ka san ƙungiya ka je, zai yi wuya misali a ce ƙungiya ta cuce ka, domin ta san ɗan cikinta ne kai. Alal aƙalla misali in ta siyar ma da kifi, za ka iya da cikinta wajen kukan kai, za ta zo ta san hanyar da za a yi a siyar ma da kifin nan. Wala Allah ita ta siya a karan kanta na ƙungiya, wala Allah ta haɗa ka da wanda zai siya. To don haka ko dole ne duk wanda in ya san in ya baka za ka dawo mishi, wajibinsa ne misali ya ƙoƙarin kyautata maka. Da haka dunkulewar mu guri guda zai taimaka mana wajen misali kauda matsaloli da suke yawan damun mu, sannan kuma da samar da iri mai kyau. Don a zahiri, a gaskiya, a yanzu yanda ake shiga kiwon kifi a jihar Kano, abin ya wuce dukkanin yanda mutane suke tunani. Ba da ban wayancan matsalolin na satin da ya gabata da na lissafo su ba, wanda za ga wallahi mace a gida sai ta zo nan gurin, ana zuwa misali za ta ce da Allah jimbo nake so guda kaza. Misali muna zuwa, wata za ta iya ce ma guda 10, wata ta ce ma misali guda 20, wani mai 100, wani mai kaza. To duk kowa da ba ma saida musu, saboda mun san yanayin ɗabi'a kiwon kifi, dan zaka kiwata 10 kamar ba wani abu zaka samu ba. To amma da muka fahimci suna da zeal a ciki, sai muka riƙa encouraging ɗinsu wajen misali ƙoƙarin maimakon ka daƙile mutumin da kaga zai yi, sai ka ɗora shi akan daidai yanda idan yayi nasa ba zai asara ba. Kamar ta hanyar guda ɗaya shine normal kiwon kifi, kamar yadda na nuna ma wa'annan robar, wannan farar robar, kusan an so mazubin ya kasance shine mafi kankantan mazubi. Ita wacce robar tana cin guda 150. To idan mutum ya zo ya ce 10, kifi guda 10 za kuɗinsa ɗan kaɗan. Ita kuma robar kuɗinta yana da yawa, ta doshi kusan 30,000 sabuwarta. In ka ce masa je siyo robar 30,000, ai ka kore shi daga ranar. To sai muka auna, akwai bambu irin na mata wanda mata suke zuba ruwa, kusan ana kai amare a ciki, a irin kayan robobi yake na amare, dan dogo mai murfi. Za ga wani lita 100, wani lita 120, wani lita 200 ma. To alal akalla in kin zo ki sai 10 ko 20, sai a baki shawara to ki sai wannan bambu din sai ki sa a ciki, musamman lokacin ma ba shi da tsada haka sosai. Wasu kan yi amfani da wannan 20 liters ɗin bokitin roba. To still kifin zai girma, sai dai zaka yawaita canza masa ruwa. Za mu ɗora su akan daidai yanayin yadda kake situation ɗin da muka fahimta, zaka sai a ɗora ka akan wannan dan a yi a gudu tare a tsira tare. Ma'ana in kun fahimce ni, mutane ana ta shiga harkokin da sauransu. To forming ɗin wannan ƙungiyar da muka yi shi zai taimaka wa mutanen da suka shigo su fahimci ba asara suke yi ba, suna ci gaba. Ya bambanta da dukkanin wani irin kiwo. Shi yau in kifinka ya girma, in ya kwanta ya mutu misali, tsamo abin ka za ka yi ka sa a miya. Gaskiyar magana akwai sauƙin sassauci. Shi ko dukkanin wani kiwo bayan wannan, in ya kwanta ya mutu, in ma yana da girma, sai ka biya dakon ɗaukan sa kai shi. Wani ma an je an ya za ci kai zo ka ɗauki abin ka da kanan gurin. Shi wannan ba inda za ka je ka yar. To don haka wannan wata ƙarin tagomashi ne misali da muke da ita, wanda ba abin da za mu cewa da Allah sai godiya. Ni ina nan unguwar Gaida, Kumbotso Local Government, kan titin Fanshekara. Gidan gona ta shine Gaida Gidan Kifi Farm Ventures. Lambar wayata kuma ita ce 0S099 56 29 69, 080 99 56 29 69.